Alaƙa da tashar Waruda TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Talauci da jahilci ne suka haddasa ayyukan 'yan ta'adda, in ji Sani Yarima. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwanku na farko tashar Waruda TV 24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe. Tsohon gwamnan jihar Zamfara, Sanata Sani Yarima, ya ce abubuwa guda biyu ne suka haddasa ayyukan 'yan bindiga a arewacin Najeriya. Sanata Sani Yarima ya ce idan ka kalli masu duk hannu a cikin lamarin, zaka ga talauci da jahilci ne ya jefa su ciki. Ya kuma ƙara da cewa ko kaɗan ayyukan 'yan bindiga ba shi da alaƙa da albarkatun ƙasa da Allah ya azurta Zamfara da shi. A makon da ya gabata, Sanata Sani Yarima ya buƙaci gwamnati ta zauna da 'yan bindiga domin yin sulhu domin kawo ƙarshen zub da jini, yin garkuwa da mutane da kuma yin ta'addanci. Da yake hira da Channels TV cikin shirin Politics Today a ranar Juma'a, Yarima ya ce ingantaccen ilimi zai tsamo duk mai hannu daga waɗannan munanan ayyuka. Yayin da aka tambaye shi kan abin da ya kawo matsalar 'yan bindiga, Yarima ya ce babu wani mai ilimi, Musulmi ko Kirista ba, Yahude ko Hindu, wanda ke cikin hankalinsa yana da aikin yi kuma bai haɗa hanya da talauci ba. Amma haka kurum ya ɗauki makami ya kashe mutum. Babbar matsalar da ta katutu a wannan lamari ita ce talauci da kuma jahilci. Yarima, tsohon mataimakin maras rinjaye a majalisar dattawa, ya ƙara da cewa gwamnatocin baya ba su taɓuka komai ba wajen daƙile yaɗuwar 'yan bindiga. A baya gwamnatoci ba su kula da su ba, kuma ga ɓarayin shanu, sannan filin kiwo da aka ware musu duk manoma sun ƙwace, in ji shi. Tsohon gwamnan ya kuma musanta raɗe-raɗin ɗimbin albarkatun ƙasa da ke Zamfara, kamar zinare, na daga cikin abubuwan da suka taka rawa wajen ƙaruwar 'yan bindigan daji. Da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto. Kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe.